Ba zan sake yin aure ba har duniya ta naɗe, cewar Adam Zango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood Adam Zango ya bayyana cewar ya gama yin aure a duniya saboda aure-auren ya ishe shi. Cikin yanayi na damuwa jarumin yake bayyana hakan a zauren a cikin motar shi, a zaune a cikin motar shi. A cikin maganganun nasa yana magana ne da alamar ba sa tare da matarsa, yana mai cewa tun an zaɓi aikin da take yi a kan zaman aure, to shi ba shi ba ita. Adam Zango da ya bayyana haka ne a yau a cikin wata mota da ya fito yake bayyana haka. Kafin mu sa muku bidiyon Adam A. Zango akan wannan bayani domin ku ji cikakken magana, domin an ce magana a bakin mai ita ya fi daɗi. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga jin sa kai tsaye. Ga dai Adam A. Zango da kansa.
So tunda sun zaɓi business ɗin da take yi fiye da zaman aurenta, bani da option. Anytime from now za a ji labari mara daɗi, a gafarce ni. Wannan shine saboda ina celebrity, ba zan kashe kaina saboda followers ko in ce fans ɗina in burge su ba, in zauna in ci gaba da zama da bakin ciki saboda babu yadda na iya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har zuciyata yanzu nake da nake maganan nan ba so nake ba, amma ba ni da option. So in Allah ya sa an daidaita, fine. In ba daidaita ba, Allah zai yanke. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Saboda dai na san dai aure ana yin shi ne saboda raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma tara zuri'a da shauransu. Ina da zuri'a, ina da 'ya'ya, don haka ba ni ne kaina ba, kuma ba na cire rai da rahamar Allah. But ina ganin na gama aure bi iznillahi ta'ala, na gama aure. Kuma ina roƙon Allah ya kare ni daga dukkanin abubuwan da nake gujewa yasa nake ta yin wannan auren. Daga na rabu da mace sakin auren saboda wani dalili ne wanda duk mutumin da ya zama maɗaukaki yana tare da irin waɗannan abubuwa da su riƙa bin shi. Idan mutum ba imani ba ne da shi ko kuma addu'a da dauriya, to sai ya kauce hanya, sai da mutum ya koma ya ta bin 'yan mata da shauransu, wanda shine dalili da yasa kowane lokaci na rabu da mata nake ƙara yin auren saboda in kauce wancan hanyar. Da haka wanda ya ji haushin wannan abin da na faɗa, yan uwana, da babu wanda ne shawara da shi, kawai yankewa ne saboda ni ne nake zama da ita, ni na san irin haƙurin da nake yi da ita, ita ta san irin haƙurin da take yi da ni. Dan ba za a ce ai ni ma wai bani da laifi akan wasu abubuwa da nake mata ba, amma na tabbatar da duk abin da nake wa matata ba zai raba aurena da ita ba. So aure na gama shi. Kuma a gafarce ni, na faɗa ne don in wanke kaina da wancan sunan da ake kira na saboda yana damuna. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.